Abubuwa guda uku wanda ya kamata ku sani dangane da zargin da ake na saukar Malam Aminu Daurawa, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano. Na ɗaya, wasu suna zargin cewa maganar da mai girma gwamna ya yi ne akan kuɗa maza da mata da kuma irin jefa su a cikin mota da suka riƙa cakumar su, wanda bidiyon ya ɗanyi trending, ma'ana ya yaɗu a shafukan sada zumunta. Sannan sai abu na biyu, akwai maganar Murja Ibrahim Kunya, wanda takan yi bidiyoyi wanda suke ganin cewa shine Malam Aminu Daurawa yi magana a kai, ma'ana ya kama ta da aka yi a unguwar Tishama, inda aka kai ta kotu aka gurfanar da ita. Daga baya kuma ta yi ɓatan dabo, sannan aka sake mai da ita. Sai abu na uku wanda ya kamata a ƙara sani a kan saukar Malam Aminu Daurawa, wanda mutane suke ganin cewa dalilin da ya sa Malam Aminu Daurawa ya sauka daga hukumar Hisba, kamar suna ganin cewa maganar da mai girma gwamna ya ita ce ta ƙara tunzura shugaban Hisba na jihar Kano har ya ce ya yi resigning, ma'ana ya sauka. To har yanzu dai muna ganin akwai irin bidiyoyi da Murja Ibrahim Kunya take a shafukan TikTok har kawo yau, bidiyoyin su suke trending, wanda sun yi karo da al'adar Bahaushe da kuma tarbiyyarsa da addinin Islama. To wannan ma dai ya ƙara taka rawa, tunda ta ɗan yi bidiyo kamar hujjoji kamar haka.
Ai ba farilla bane ba, sunna ce mai ƙarfi ta Annabi Muhammad. Dan haka ka fanni na dawwama a gida, kar wanda ya sake ya zo guri na. Ba na buƙatar kowane ɗa namiji a tattare da ni, har inda sai na zama jakar maza, har inda na zama tuntiyar maza. Kuma dressing ɗina ne a haka nake yin sa. Dan uwarka, dan ubanka, dan uwar wani naka, ka ji in gaya maka, ai za mu haɗu wallahi, sai ka ci uwarka wallahi. Ai shi kenan kuma ƙarshen ka ya zo. Ai har inda ka ce za ka shigo cikin lamari na, wallahi ka gama yawo, ka kaɗe, wallahi ka kaɗe, ka ji na rantse maka.